Mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. Saboda haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolinmu, a ƙiyamun lailinmu, a wajen tarurrukanmu da wajen wa'azinmu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka, kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ta kaɗai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan?
Ya ce zuwa 2027, ba shine an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira, da yardar Allah za ta gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara. In Allah ya sai an gama.
Dukkan musulmi dan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu.
Abubuwan nan da suke faruwa alamomi ne na naƙuda, wadda jariri da yardar Allah ya kai wata 9, kuma an kai uwar asibiti, yaro yana yunkurin zai fito, amma uwar tana kukan naƙuda, tana jin zafi, amma da yardar Allah wannan yaro zai fito kuma za ta manta da wannan zafin. Idan kun fahimci abin da nake nufi cikin wannan zaurance, za ku yi la'akari da abin da Allah maɗaukakin sarki ya alkawari, kuma dole sai Allah ya cika. Allah maɗaukakin sarki ya alkawarta cewa Banu Isra'ila za su yi barna sau biyu a bayan ƙasa, amma daga baya idan lokacin wa'adin Allah ya kai, Allah maɗaukakin sarki zai ruguza su, zai rusa su, zai dammara su, kuma za su zama tarihi kamar yadda iyayensu da kakanninsu suka zama a haditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Allah ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi bala'i da barna a bayan ƙasa sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku samu ɗaukaka a bayan ƙasa. Amma fa idza jaa wa'du ulahuma, idan lokacin wa'adin na farko ya zo na barnar ku, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula, thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Fa idza jaa wa'du al-akhirah, idan lokaci na ƙarshen ya zo, liyasu'u wujuhakum, a wannan lokacin ka waɗanda Allah ya sallada a kansu za su bakanta muku rai, wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wal yutabbiru ma alaw tatbira. To wannan wa'adi ne yake kusa ya zo ƙarshe. Waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila, wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa, ya dagargaje, ya yi shahada. A masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Almasjidul Haram aka yi masa salatul ga'ib. Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu aka ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta hira da shi a 1999, ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Ta ce daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya baka wanda za ta yi, kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba, to bata gama ba. Shi duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan. Yace saboda Allah ya riga rubuta la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira, zai zama duk duniya ko ake ji, za ku mamaye economy duniya, za ku mamaye security na duniya, za ku zama abun tsoro a duniya. Shine ma'anan wala ta'alunna uluwan kabira, za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku. Yace to tsari ne na Ubangiji a sunnar kauniya, sai ka kai ƙarshe kafin yake rusho ka. Yace wannan yayi kama da faɗin Allah Ta'ala: Allahu alladhi khalaqakum min da'f thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah ya halicce ku daga yaranta, kuna da rauni, baka iya komai wa kanka, da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi, amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi ƙarfin da kai kuma kafi uwar taka ƙarfi. Amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsofo. To ya ce kamar irin haka ne Allah yake da dauloli, musamman dauloli na zalunci. Yace abinda muka fahimta daga Alkur'ani shine shekara 40 40 ne kaiwa kurewa na ƙarfi. Duk wata ƙasa da za ta zama super power, to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta, daga baya sai ta sauko, sai wata kuma ta ɗauka, saboda Allah bai yi alkawarin akwai wata.
Empire ko civilization da shi kaɗansa zai ci moriyar duniya ba. Rarrabawa ake yi, wannan ya taɓa, wannan ya ɗana. Sai ke cewa na fahimci wannan ne daga faɗin Allah Ta'ala, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ƙarshen ƙarfinsa kuma ya kai shekara 40. Sai ce to kaiwa ƙurewan ƙarfi shekara 40 ne. Ya ce to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yaƙin duniya na biyu, ya ce ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa, tana tashi, sai an taimake ta, sai an kama ta aid daga waje, daga wane ne, ana ta yi ana rarrafenta daga nan zuwa 1987. Kaga shekara nawa kenan? 40. Sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan. Ya ce kaga Isra'ila ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara musgunawa Falasɗina, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ta ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa, ya ce zuwa 2027. Ba shi ne an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira, da yardar Allah za ta gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara, in Allah ya sai an gama.
A ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a, Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda hudun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a map ɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda hudu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi dan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, Suratul Rum ta sauka. Lokacin da Suratul Rum ta sauka, fada ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy, Rum lokacin su kuma suna kiristoci. Sai fada ya kaure tsakaninsu. Da fada ya kaure, sai duk maguzawan Maka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum, tunda su kuma kiristoci ne. Saboda da ba maguje da kirista in ana fada, to ai kirista ya fi maka ba maguje, domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba maguje. Sai Allah ya saukar da Suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace: Alif lam mim, gulibatur Rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, wa yawma izin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Ashe taimakon da Allah ya bawa Rumawa wanda suna kiristoci akan Farisawa a lokacin suna maguzawa ya faranta wa muminai rai, saboda faɗa ne tsakanin maguzawa da kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, makiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi za su. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kai wa harin nan ba dawa bane, to shi ma lokacin da aka kawo maka sai ce kai ma ba nasa bane. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka ma, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na hudu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi, wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka, kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf, Pakistan ce kadai take da nukiliya, ta kadai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kadai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, ko ya zama yana da shi, don ana tsoron ka kana tsoro, sai a zauna lafiya. So da haka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolinmu, a ƙiyamun lailinmu.
A wajen tarurrukanmu da wajen wa'azinmu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Sannan akwai kuma dalili na ƙarshe, shine dalilin zamantakewa. Shi wannan zamantakewa da ake a duniya, ko ka ji ko ka so, in ka tashi raba duniya biyu zaka raba ta, duniyar kafirai da duniyar musulmi. To ko ka ji ko ka so, Iran zaka sa ta ne a cikin duniyar musulmi, ba a cikin duniyar kafirai ba. To saboda haka koya za a yi dai, dole mu yi haƙuri, mu goya musu baya, mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, Allah ya ba su nasara akan Yahudu. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Allah ya taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi. Allah ya kawo duniya zaman lafiya. Masu kera makaman mugunta suke son su afkawa al'ummar duniya a kashe jama'a, Allah kai ya ba su sa'a. Allah kai ya ba wa Yahudu sa'a akan al'umma ko a ina suke. Allah muna roƙonsa afuwarsa. Kuma wannan bishara ce, can ƙarshen ƙarshen duniya, lokacin da Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai bayyana, za a yi faɗan ƙarshe kuma da Yahudu za a yi, daga Yahudu za a yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahude saboda wutar da za a dinga yi masa, za su shiga bayan bishiya su ɓuya. Bishiya za ta ce, "Zo nan, ga ba Yahude, zo ka kashe shi a bayan bishiya." Ɗaya ce, wata bishiya da Yahudan suna ta shuka ta yanzu, ita kaɗai ce za ta ɓoye ba Yahude. Lokacin da wani ana faɗa lokacin a tsakanin Misra ne da Yahudu, sai wani ya gaya wani ba Yahudi wannan ya ce, "Mun yadda annabin ku gaskiya ya faɗa, amma ba ku bane, ba ku bane." Yace, "Saboda ku kuna zina, kuna shan giya, kuna fasadi, kuna kaɗe kaɗe da raye-raye, kun ƙi bin shari'ar Allah, kun ƙi bin dokan Allah. Da haka mun san irin ku za mu gama da ku cikin sauƙi, saboda kowa ba ku ba abin da annabin ku ya ce ba." To saboda haka muna son taimakon Allah, mu yi me? Mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna, mu haɗa kai, mu yi ƙarfi, mu so juna saboda Allah, mu ƙi maƙiyan Allah saboda Allah, mu haɗa kanmu mai ƙarfi guri guda, mu rage sabo da laifuffuka, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.